Sef, ta faɗa a hankali, ya cancanci sunan, gashi kuma kyakkyawa. Kai ta kawar gefe guda ba tare da ta ce masa komai ba. Kyawun Sef yana ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Wannan dalili ne sanya kullum cikin tofa masa addu'a take. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. I'm very sorry fa, ya faɗa a shagwaɓe, har yanzu bai canza ba, ta faɗa a cikin zuciyarta. Wataƙila ko baya ganin yadda ya zama ƙatoto ne, kin ƙara kyau sosai fiye da da. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 97. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. A wannan karan sai ta aika masa da harara bayan ta tamke fuskarta sosai. Ya yi dariya bayan ya ɗaga Saifullahi sama yana yi masa wasa. Ya ce, ina Saifullahi kuwa, shi kika aura? A zuciyarta ta kuma jan siririn tsaki. Ganin bata tanka masa bane ya ce, please, yana ina? Ta yi kamar ba za ta amsa masa ba, sai kuma ta ce da shi ya rasu. Sosai yadda ya zabura ya matuƙar ba ta mamaki, sai kuma ya fara furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya maimaita kalmar ya kai fiye da sau 10. Hakan sai karyawa Bilkisu zuciya, ta shiga ɗauke hawayen da yake fitowa daga cikin idanunta. Mutuwar da aka yi mata ta dake ta, ta san cewa an yi mata mutuwa guda biyu ce, mutuwar Saifullahi sai kuma mutuwar Samira. Saboda lokacin da mahaifinta ya rasu ba ta da wayo sosai. Sorry, ya faɗa cikin wata iriyar murya, Allah ya ji kansa. Ya ci gaba da maimaita kalmar cikin sigar lallashi. Hakan sai ya ƙara kashe mata jiki. A hankali ta ci gaba da ɗauke hawayen da yake fitowa daga cikin idanunta, duk da cewa hawayen ba shi da niyyar tsayawa, tare da faɗin amin. Ya mayar da hankalinsa akan Sef wanda yake ƙoƙarin zuwa gurin Bilkisu, kasancewar dama shi akwai lafiyar ƙuya. Tambayar da ta gabata a bakinsa ya sake maimaita mata, yaya sunansa? Sef, ta faɗa a hankali, ya cancanci sunan gashi kuma kyakkyawa. Kai ta kawar gefe guda ba tare da ta ce masa komai ba. Kyawun Sef yana ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Wannan dalili ne ya sanya kullum cikin tofa masa addu'a take. Babu wanda zai ga Sef ya ce ɗanta ne, duk da cewa ita ɗin ma fara ce, amma Sef ya fi kama da 'ya'yan Larabawa, musamman baƙin kwantaccen gashin kansa da yake tare da shi. Bilkisu, ya kira sunanta kasancewar shirin da ya ratsa tsakaninsu. Bata amsa masa kiran ba, amma ya san tana tare da shi. Dalili kenan da ya sa shi ɗorawa tare da faɗin, baki mamakin ganina ba? Da sauri kuma cikin faɗa ta ce masa, Jabir, ban yi ba, don Allah karka ce za ka tsawaita doguwar magana tsakanin ni da kai, ka san ina da aure, dama da ba mu haɗa a nan ba a ina za ka gani, har da za ka gaya min duk wannan labarin da kake son gaya min. Tsawon shekara nawa ba ma tare da kai, baka neme ni ka bani labarin da kake son gaya min ba, sai a yanzu da ka tsince ni a nan? Don Allah ni bana buƙatar jin komai daga gare ka. A fusace sosai Bilkisu ta yi maganar. Hakan ya sanya shi sai zuba mata idanu yana kallonta. Kafin daga bisani ya ce, amma ya kamata in yi me? In saurare kawai? Ganin bai amsa mata ba ya sa sai ta ɗan murmusa kaɗan tare da faɗin, babu amfanin in saurari komai daga gare ka Jebi, saboda yin hakan bai da wata ma'ana. Kai ya girgiza tare da faɗin, akwai Bilkisu. Shiru ta yi masa ba tare da ta ce masa komai ba, hakan ne ba shi damar ci gaba da magana, inda ya ce mata, na yi rashin mahaifiyata Bilkisu. A firgice ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi tare da faɗin nagode. Shiru ta yi tana tuna rasuwar mahaifiyar Jabir ɗin.
Hakika mace ce mai kirki kuma mai kyauta wadda ba ta ɓoye soyayyar Jabir a gaban kowa, tamkar shi kaɗai ne ɗanta. Ya katse mata shirinta tare da tunanin da take yi ta hanyar faɗin, a lokacin da na bar gidanku na koma gida, abubuwa marasa daɗi da yawa sun faru, ciki kuwa har da mutuwar auren mahaifiyata. Ya ɗan dakata kaɗan a lokacin da ya ga Bilkisu ta zuba masa idanu tana kallonsa. Ya ce, yes, wannan shine abin da ya faru. Mahaifina ya rabu da mahaifiyata sakamakon ta goyi bayana akan abin da nake so. Bayan rabuwar mahaifiyata da mahaifina, mahaifina ya ɗaura min aure da yarinyar da yake ganin ita ce wadda ta dace da ni. Hakan ne ya sanya ni na tattara kayana zuwa ƙasar Amurka. Tunda na dira a ƙasar Amurka nake laliban lambar ki, amma ba ta tafiya. Daga ƙarshe sai na yanke shawarar neman Aliyu a kafafen sada zumunta. Na yi matuƙar shan wahala sosai domin sai da na shiga website ɗin asibitinsu sannan na sami detail ɗinsa. Bayan mun samu damar tattaunawa da shi, shine yake shaida min cewa kin yi aure. Kallon da take yi masa ne ya sanya shi faɗin cewa abin da na faɗa miki ina da shaida. Ya kai ƙarshen maganar haɗe da zaro wayarsa, bai jima da zaro wayar ba ya miƙa mata. Kwanan watan ta fara dubawa, a lokacin ba ta yi aure ba amma dai an sa mata rana da ankulke. Ƙila shi ne abin da ya sanya Aliyu ya ce masa ta yi aure. Shiru ta yi tare da miƙa masa wayar. Ya ce mata, kin san dai ba zan ce masa ya tura min lambar ki ba, ko ma na faɗa masa ba zai turo min ba. Bilkisu, na shiga tsananin tashin hankali da damuwa, na ji baki ɗaya zuwa gida ya fita daga raina. Na sha matuƙar wahala kafin na samu na warware zuwa abin da na zama a yanzu. Na san ke shaida ce, kin sani ban iya handling ɗin matsala ba. A kanki na fara sanin wani abu damuwa, shi yasa na sha matuƙar wahala sosai game da wannan al'amari. Tunda na bar gida ban sake zuwa ba sai wannan karan dalilin rasuwar mahaifiyata. Mutuwar iyaye akwai matuƙar zafi Bilkisu, sai nake jin duniyar tamkar babu kowa. Babban abin da ya fi damuna shine bata ga aurena ba Bilkisu, babban abin da tafi buƙatar gani a rayuwata. Sai nake jin gabaki ɗaya aure ya fita daga raina, a yanzu bani da buƙatar na yi aure. Zan ci gaba da rayuwata a haka. Ya kai ƙarshen maganar cikin wani irin yanayi na ban tausayi. Yanzu ina za ka je? Ta tambaye shi a hankali. Zan koma Amerika ne idan Allah ya kai mu gobe. Dukkaninsu suka yi shiru suna jin yadda jirgin yake sauka. Shi ya saba mata Sef a kafaɗarsa, ita kuma ta ɗauki ƙaramar jakarta haɗe da riƙewa. A hankali suke sauka, yana gaba tana biye da shi a baya. Babu wanda zai kalle su ya ce ba mata da miji ba ne. Wayar ta ce ta yi ƙara a daidai lokacin da suke isa reception. Aliyu ne ya kira ta tare da tambayarta sun sauka ne, ta shaida masa cewa eh. Take a lokacin ya shaida mata cewa mijin Natu na nan hanya zuwa ɗaukanta. Da haka ta yanke kiran ta juya kan Jabir, ta miƙa masa hannu alamun ya bata Sef. Meƙe kafaɗu ya yi haɗe da narke fuska, dalili kenan da ya sanya ta ta juyar da fuskar ta gefe guda. A zuciyarta kuma tana faɗin ba zai taɓa canzawa ba, da gaske amshe shi zaki yi? Ya katse mata tunaninta ta hanyar wannan maganar. Amsa ta bashi tare da faɗin ana kan hanyar zuwa ɗaukan mu. Langabar da kansa ya gefe guda tare da faɗin, I'm sorry Bilkisu, wallahi ji nake yi tamkar in gudu da ke. Ina son ki har gobe, ke ce ƙirjina. Jabir, ina da aure, ka daina faɗa min irin waɗannan maganganun. A fusace sosai Bilkisu ta yi maganar. Ya dube ta tare da faɗin, a ina kike auren, a nan ne? Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. Ina Aminatu, ko in zo ki bani ita ne? Yanzu kam ta ɗago haɗe da dubansa sai ta ji baki ɗaya duk ya bata tausayi. Shi ne ma har ta sami damar bashi amsa. Aminatu ta yi aure, jibi ma ake sunan ɗanta. Masha Allah, Allah ya raya. Ban tambaye ki mama ba, ita ma tana nan lafiya? Na yi kewar kunun ayarta, da na san za mu haɗu da ke da kin taho min da shi. Zan yi wa Sef kyauta, kar ki ce min ba kya so don na riga na san halinki. Bata ce masa komai ba amma tana kallon sa yadda ya yi amfani da hannunsa ɗaya tare da ciro cek daga cikin aljihunsa haɗe da biro. A jikin wata mota ya jingina ya ɗora cek ɗin a kai, ya yi rubutu haɗe da linkewa ya sanya a cikin safar Sef. Ya miƙa mata Sef ɗin a daidai lokacin da wata tamfatsetsiyar mota ta faka a bayanta. Motar 'yan sanda ce masu jar hula.
Ba zato ba tsammani ta ji ya kamo hannunta haɗe da sanya mata wani abu, ya kafe ta da idanu yana kallonta tamkar zai yi kuka, ya ce, "Please keep me on touch." Daga haka ya juya zuwa wurin motar 'yan sandan da take tsaye. Cikin 'yan sandan ne wani ya fito ya buɗe masa ƙofar baya ya shiga, suka juya suka nufi hanyar fita daga gate ɗin. To wannan ɗin wane ne shi a yanzu? Bilkisu ta tambaya a lokacin da motocin suka gama rufa masa baya tare da ficewa daga cikin filin jirgin sama. Take tambayar kanta da kanta, tambayar kuma da bata da amsarta. Ta kuma bi bayan motocin da kallo har zuwa lokacin da suka fice daga cikin filin jirgin sama. Lokaci guda kuma ta jiyo kan hannunta wanda Jabir ya dunkule mata shi tun lokacin da ya sanya mata wani abu a cikinsa. Tana ƙoƙarin buɗe hannun nata domin ta ga me ya sanya mata. A hankali a hankali ta riƙa buɗe hannun nata har zuwa lokacin da wani ɗan ƙaramin kati ya bayyana, wanda yake ɗauke da lambar wayarsa da kuma sunansa da kuma handle ɗinsa na social media. Haka ta riƙa kallon katin kamar tana so ta gano wani kuskure a jikin rubutun da yake kan katin, har zuwa lokacin da Yusuf mijin Natu ya faka a gabanta. Duk gaisuwa da kuma sane da zuwan da yake mata, amsawa kawai take yi ba don hankalinta na jikinta ba. Sai da ta daidaita a cikin motar ne sannan ta zare cek ɗin da yake cikin safar Saif. Ido ta zaro waje saboda ganin yawan kuɗin, ₦500,000 ya bata. Ina ma a ce bai yi nisa ba, da ba za ta karɓa ba, domin duk a tunaninta kuɗin bai wuce ₦50,000 ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tasharmu a kan YouTube mai suna Algaita Media TV ko kuma Farin Ciki Hausa Novel. Sannan za ku iya bibiyar mu akan TikTok @SaminuAlgaita, sai kuma shafinmu na Facebook Hausa Novel Audio and Document. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media domin ci gaba da wannan labari. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum.